Daga Wankan Gida, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalinsa, sabansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Daga Wankan Gida, littafi na 7, yayin da littafin da ya gabata a littafin na 8, yayin da littafin na 7 mun dakata ne daidai inda Nin ya kwashe duk yadda suka yi da Ahmad din ya faɗa mata, sannan ya ce ban buƙatar ma wani uzuri tunda dai ya nuna yana son matarsa, a bar shi kawai ya maida ta. Inna ko mutuwar zaune ta yi, wato Ahmad ma abin da zai mata kenan, ya watsa mata ƙasa a idanuwa, to bai isa ba, ko da zai maida Amina ma dole ne ya auri Khadija. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sosai ran innan ya ɓaci abin da Ahmad ya mata, gyaran muryan Baba Ibrahim yayi ya ce to baki ce komai ba kuma mun yi magana. Inna ta ce da gaskiya akwai yarinyar da na je na nema masa aurenta, ‘yar mutuncin iyayenta ma sun san mutunci, shine na ce to na amince ya dawo da matarsa, amma dai ba za a fasa wannan auren ba. A'a, ba zai yiwu ba Hauwa. Ahmad bai yi ƙarfin da zai riƙe mata biyu ba. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri ki janye maganar aure zuwa lokacin ƙarfinsa zai fi. Lokacin da ƙarfinsa ya ɗan kawo zai fi. Haka sai a ƙara ko da uku ne ma a rana ɗaya sai ya yi kawai yana da ƙarfi. Inna ba za ta iya musu da ƙanin mijinta ba saboda yana da kima da daraja a idanuwanta. Yadda suka riƙe su Ahmad amana bayan mutuwar ɗan uwansu, dole ne ma ta yi mishi wannan alfarmar. Murmushi ta ce to shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ki sawa abun albarka, insha Allah ba za mu yi da na sani mai da auren nan ba. Murmushi nan ta ce babu komai. Baba Ibrahim ya ce a nan zai kwana, sai washe gari ne zai koma idan sun je gidansu Amina shi da Ahmad ya maida ta tunda bata gama idda ba. Ina ta ce shikenan, miƙewa yayi ta yi masa jagora zuwa ɗakin Ahmad da ke zaure, ya shiga ya zauna. Ahmad yana kasuwa, duk hankalinsa yana gida, yana tararrabin abin da innan za ta ce, haka dai ya wuni a jikinsa a sanyaye. Da yamma bayan ya tashi kasuwa da fargaba ya shiga gida saboda ya san ya yi wa innan laifi babba, don ya san ma ba ƙaramin ɓacin rai zai tarar ba. Da sallamar sa ya shiga, gabansa na faɗuwa, da ƙyar ta buɗe baki ta amsa, ya zauna ya ce sannu da gida, yauwa kawai ta ce. Shiru na wani lokaci ta yi, sannan inna ta ce sannu Ahmad. Me iya yi? Wato ka je ka haɗa ni da iyayenka ko? Ka nuna min ban isa ba. Ahmad, ka nuna min ba ka son farin ciki na. Zufa ce ke ketowa Ahmad ta ko'ina. Ta ce naji za ka mai da Amina, amma ka sani wallahi tallahi duk abin da iyayenta suka yi kai ka siya da kuɗinka, sannan baka isa ma ka zo ka ce min ga abin da ta yi maka ba. Kuma ka gama sakin Amina, ko me ma zai faru sha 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 kawai, tashi ka je ka bani guri. Hankalin Ahmad a tashe ya fita ya nufi ɗakinsa jiki a sanye. Yana shiga ganin Baba Ibrahim ya ƙaƙalo fara'a a fuskarsa gudun kada ma ya gane wani abun, suka gaisa sosai. Sannan Baba Ibrahim ya faɗa wa Ahmad yadda suka yi da Inna, sannan ya ce wa Ahmadu wannan abun da ka ga na yi maka ba shi zai sa idan mahaifiyarka ta baka wani umarni ka tsallake ba. Ka yi haƙuri, Allah ya raba ku lafiya. Ka riƙe ‘'yan ƙannenka, ka ji? Allah ya ma albarka. Amin, in ji Ahmad. Ya miƙe shimfiɗa da duma ya kwanta a ƙasa ya bar wa baban nasa saman katifa. Da daddare abubuwa biyu ne suka ziyarci zuciyar Ahmad lokaci ɗaya, farin ciki da baƙin ciki. Farin cikinsa ɗaya zai mai da matarsa a bar ƙaunarsa, abin da ke haifar masa da baƙin ciki idan ya tuna cewa mahaifiyar tasa ta ɗau fushi da shi akan lamarin sai ya ji babu daɗi. Babu komai, a hankali za ta huce, ya san mahaifiyar tasa mace ce mai haƙuri da sanin ma ya kamata, fushi ta yi amma ya san dai zai wuce. Da safe bayan sun yi karin kumallo ne Baba Ibrahim ya buƙaci su je gidan su Amina da wuri saboda ya samu mahaifinta sun tattauna, ya zo ya shirya kada dai ya yi yamma. Ya kamata ya je ya samu mahaifinta su tattauna kada a yi yamma. Sun isa gidan gaban Ahmad sai faɗuwa yake abin da zai faru. Namban Amina ya kira, tana zaune a ɗaki ta ga kiran Ahmad, da sauri sauri ta ɗauka. Bai jira me za ta ce bai ce ki mana sallama da baba. To ta ce ta miƙe ta fita ta shiga ɗakin baban da sallama ta gaishe shi. Ta ce su Ahmad ne ke sallama a waje. Ya miƙe ya sa takalminsa ya fice, ita ma ta shiga ɗakinta da fargaba. To me ya faru Ahmad ɗin ya zo wajen babanta? Da fara'a baban Amina ya amshe su suka gaisa a gurguje dai Baba Ibrahim ya sanar da Malam Suleiman abin da ke tafe da su. Shi kansa ma mahaifin Amina ya yi mamaki saboda bai taɓa tunanin Ahmad zai maida ta ba. Baba Ibrahim ya katse masa tunani da yake ya ce ka ba Ahmad izinin maida Amina ɗakin, ka ba Ahmad izinin maida Amina ɗakinta. Gaban mahaifin Amina ne ya faɗi da ya tuna furucin Hajiya akan Amina ta gama zama da Ahmad, amma yana matuƙar tausayin Amina saboda duk ‘ya'yansa.
Babu mai yi masa biyayya kamar ta, dole ne ma ya komi don farin cikinta. Bai san lokacin da ya furta, "Na baka izini, Ahmadu." Ai da sauri Ahmad ya ɗaga kansa saboda ganin mahaifin Amina ya yi shiru, ya gama sadakar da cewar ma ba zai amince ba. Ai da sauri Ahmad ya ce, "Ni Ahmad na mai da matata Amina, na mai da auren mu, kasancewar bata gama idda ba. Dama shikenan, babu wani ɗaurin aure." Alhamdulillah, cewar Baba Ibrahim, dama haka ake so, tunda dai ka maida ta shikenan, kuma ga mahaifinta a gabansa aka yi, to alhamdulillah, Allah ya kyauta gaba, sai dai a ci gaba da haƙuri da juna ya kamata. Bakin mahaifin Amina ya ƙi rufuwa saboda farin ciki, ya san wannan labarin babu abin da zai kai shi daɗi wajen Amina. Nan dai suka tattara wa Ahmad da Baba Ibrahim suka yi wa mahaifin Amina sallama, ya ce musu za ta koma ɗakinta nan da wata ɗaya idan sun kintsa. Baba Ibrahim ya ce a ba matsala, suka yi sallama ya tafi. A gurguje suka koma gida, Baba Ibrahim ya faɗa wa Inna yadda aka yi, suka yi sallama, Ahmad ya ɗauke shi suka nufi tasha, ya sa shi a mota. Mahaifin Amina yana shiga gida, ɗakin Hajiya ya shiga, ya ce gobe insha Allah zai tara yaransa da ita, akwai magana da zai da su. Baki ta taɓe ta kalle sa a wulaƙance ta ce, "Allah ya kai mu." Ya ce amin, ya miƙe shiga ɗakinsa. A ranar ya kira su a waya ya faɗa musu yana da buƙatar magana da su washe gari. Duk abun nan da ya faru Amina bata san me yake faruwa ba, fargabar ta ɗaya bata san ma me su Ahmad ɗin suka zo gidansu yi ba. Hankalinta ba ƙaramin a tashe yake ba. Tana kwance har dare hankalinta ya ƙi kwanciya. A haka dai bacci ɓarawo ya samu ya ɗauke ta. Washe gari da safe kowacce ta zo daga gidan mijinta, ya kira mahaifin nasu. Jin kiran mahaifin nasu, Anti Saudat ce ke faɗa wa Amina ai mahaifinsu ne ya ce su zo. Amina cikin fargaba ta ce, "Allah ya sa dai lafiya." Anti Saudat ta ce amin. Suna zaune Anti Sahura ta leƙo ta ce su zo, suka miƙe a tare, kowacce gabanta na faɗuwa suka shiga ɗakin Hajiya, kowacce za ta zauna. Alhamdulillahi, ba wani dalili ba ne yasa na tara kowa a nan sai in shaida muku cewa jiya Ahmadu mijin Amina sun zo da ƙanin mahaifinsa. Gaban Amina ya tsananta faɗuwa. Ya zo ne akan in yi masa izini ya maida matarsa tun da dama bata fita idda ba, kuma na yi masa izini ya maida ta jiya, na faɗa masa za su tare nan da wata ɗaya. Zumbur Hajiya ta miƙe cike da masifa ta ce, "Wallahi Suleiman baka isa ba, ka yi kaɗan ka watsa mun ƙasa idanuwa. Ka nuna min ban isa ba in yi iko da 'ya'yanka, wallahi baka isa ba. Amina ta koma ɗakinta, tun wuri ma ka kira su ka warware mana munafunci da ƙullin da ka haɗa, in ba haka ba za ka sha mamakin hukuncin da zan ɗauka." Anti Saudat sai fara'a take yi da murnan burinta ya cika, ‘yar uwarta za ta koma ɗakin mijinta kamar kowa. Amina hawaye ne yake zarya idanuwanta na farin ciki, ubanta ya gama yi mata komai a rayuwa da ya dawo mata da farin cikinta Ahmad. Don tun da ta rasa Ahmad ta rasa farin cikinta, ba ta da kalmar da za ta yaba wa mahaifinta da shi sai dai ta yi mishi addu'a. Anti Sahura da ke gefe cikinta ya ɗori ruwa saboda ta riga da ta cinye kuɗin kayan ɗakin Amina, ba ta da hanyar su, bata san mata ina za ta same su ba, tana cikin tashin hankali. Hankalin Anti Sahura ba ƙaramin tashi yayi ba, da ka kalle ta ka san tana cikin tsananin tashin hankali. Anti Saudat ta kalle ta ganin halin da take ciki ta ce, "To ya kamata nan da sati ɗaya ki kawo kuɗin kayan ɗakin Amina a siya mata wasu saboda shirye-shiryen komawa da za mu fara yi mata, ba sai ma lokaci yayi ba mu zo muna zare ido." Sai ta ga halin da take ciki Anti Saudat ta saki murmushi kawai. Da ƙyar Anti Sahura ta dawo da natsuwarta, baki na rawa ta ce, "Allah ya kai mu sati mai zuwa." Amin, Anti Saudat ta ce. Babansu ya miƙe ya shige ɗaki, Anti Saudat da Amina suka miƙe suka shiga ɗakin Ahmad suka rungumi juna. Anti Saudat na taya Amina murnar koma ɗakinta da za ta yi, nan da suka suna nan da nan suna cikin farin ciki suna ‘yar hirarsu. Anti Saudat ke ta cewa Amina, "Zan fara kawo miki kayan gyara wanda ma idan ma kika koma Ahmad zai ƙara zaucewa a kanki." Sun koyar da kai kawai Amina ta yi cike da kunyar antin nata. Anti Sahura da Hajiya na zaune a ɗaki, Sahura na famar yi wa Hajiya famfo akan ma kada ta kuskura ta yadda da maganar komawar Amina. Duk wulaƙancin da ƴan uwan Amina suka yi musu, tana ta ƙara zuga ta. Hajiya ta ce, "In dai da raina zan ga yadda ma za a fitar da ita daga gidan nan zuwa wani gida da sunan Ahmad." Da wannan Anti Sahuran ta ɗan ji sanyi a ranta saboda hankalinta ba ƙaramin tashi ba dama. Inna tana zaune tare da ‘'ya'yanta duka har da na gidan miji da suka zo gaishe ta, ana ta cin abinci. Ta gyara zama ta ce akwai magana da take son shaida musu, kowacce ta bata hankalinta suka natsu. Ta ce, "Dama zan faɗa muku yayanku ya mai da Amina jiya." Kowacce cike da mamaki take kallon Inna, sai dai Dukkansu fuskokinsu ɗauke ne da murmushin jin daɗi. Zainab babbar ciki ta ce, "Inna lillahi wa inna lillahi, Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi." Ah, kai. Me na faɗa ne? Inna lillahi, alhamdulillah. Ah, Zainab babbar ciki ta ce, "Inna, alhamdulillahi, Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi, saboda ni wallahi ko da muka je aka yi wannan tsiyar ban tsani Anti Amina ba, saboda ita tana da hali na gari, wallahi na ji daɗi." Inna ta galla mata rana ta ce, "To ni dai ba da san raina ba, saboda na so a ce ma ya aure 'yar mutunci ba Amina da danginta ma marasa mutunci ne ba." Rabia ta ce, "Inna, ki bar wannan magana dan Allah, mu yi musu addu'a zaman lafiya. Allah kaɗai ya san dalilin da ya kaddara komawar wannan aure. Ki haƙuri, ko da za ki fushi da yaya, ki sassauta masa dan Allah, kar ki har cikin ranki." Inna bata sake cewa komai ba, ta miƙe ta bar su falon ta shiga ɗaki. Suka bi ta da kallo, dukkaninsu sun san mata yi fushi amma za ta huce, tunda sun san mahaifiyar tasu mai mantuwa ce da kuma yafiya. Ahmad yana kasuwa, da ka gansa ka san yau yana cikin farin ciki. Aliyu ne ya shigo shagon da ‘yar fara'arsa ya ce, "Ah, angon Khadija." Da murmushi Ahmad ɗin ya ɗago kai ya ce, "Angon Amina, baban Ikram dai." Da mamaki Aliyu ke kallonsa. Ahmad ya bashi labarin yadda ya maida Amina, duk jikin Aliyu a sanye ya ce, "To Allah ya sanya alkhairi." Bai ƙara minti 5 a shagon ba ya fita. Da yamma Amina ta tsinci kanta cikin annashuwa, kwalliyarta ta yi mai kyau, ta sanya wata atamfa cikin wadda Ahmad ɗin ya kawo mata, da suna ta yi mata kyau. Ta yi simple makeup ɗinta, ta feshe jikinta da turare. Ikiram ma aka yi mata kwalliya suka yi raɗar da su. Wani kwalliya mai jego za ta yi ta yi kyau? Banda ƙarni. Ba da ke nake ba fa madan. Bayan Ahmad ya tashi kasuwa har ya nufi ma hanyar gida, kawai dai zuciyarsa ta ayyana masa ya je ya ga su Ikram ɗin. Ya juya kan motarsa ya nufi gidansa Amina, ɗan nesa da gidan ya yi fakin. Wayar sai ya ɗauka ya kira ta, tana zaune riƙe da Ikram, wayarta ta yi ringin, da sauri sauri ta ɗauka, ya ce to ta zo, yana ƙofar gida. Da sauri ta miƙe ta ɗauki sabon gyalinta ta yafa, ta saɓa Ikram a kafaɗarta suka fita ba tare da sanin wani a cikin gidan ba. Tun daga nesa ya ƙura mata ido, ta yi masa kyau kamar ma sabuwar amarya. Tana ƙarasowa ta buɗe gaban mota ta shige, hannuwansa ya buɗe alamar ma ta ƙaraso, babu musu ta shige jikinsa ya haɗe su ya runguma yana shafa bayanta. Hawayen farin ciki Amina take, yau ga ta a jikin mijinta kwance daga kan gado. Ɗago kanta yayi ya share mata hawayen ya bata light kisses a goshi. Daɗi ne ya ratsa jikin Amina, da ƙyar ta buɗe bakinta ta gaishe shi, ya amsa cike da fara'a. Ikram ya amsa yana ta yi mata wasa, tana yi masa dariya kasancewar ta ɗan fara wayo kaɗan. Hajiya ta fito bayi ta leƙa ɗakin Amina bata ganta ba. Hijabinta ta ɗauka ta nufi ƙofar gida ta ga ta inda za ta ɓullo. Tana tsayawa ƙofar gida ta hangi Amina cikin motar Ahmad, da sauri ta nufi motar. Suna hango ta suna fara'ar su, nan da nan annurin fuskar Ahmad ya ɗauke, ɗaure fuska daidai jikin window ta tsaya tana kallon su. Cike da masifa ta ce, "Fito, fito mara zuciya, har ma kin fara kai kanki wajensa mara zuciya." Glass ɗin motar Ahmad ya rufe ya bar ta tsaye, suka tsaye suke ganin ta, ita ba ta ganin su. Ya ƙara rungumo matarsa da ‘yarsa suna ta hirarsu. Tun da Hajiya ta ga haka ta miƙe hanyar gida tana ta sababbin bala'i. Amina ta wulaƙanta ta a gaban Ahmad tana matsar hawaye. Gab da magariba suka yi sallama da Ahmad ya buɗe mata mota, daidai nan motar likita ta yi fakin a ƙofar gidansu Amina. Ahmad yana ganin hakan ya ɗaure fuskarsa ya riƙe hannun Amina suka nufi ƙofar gida. Likita yana tsaye suka zo daidai inda yake, da sauri likitan ya mika Ahmad ɗin hannu, babu musu suka gaisa. Likita ya kalli inda Amina ke rungume da Ikram ya ce, "Dama yanzu nan na zo wajenki, ashe ma kina tare da baƙo." Amina ta yi murmushi ta ce, "Ba baƙo ba ne, mijina ne, uban Ikram. Halan ma baka gane shi ba, shine ya zo fa ya biya mana kuɗin asibiti." Nan da nan likitan ya kallo Ahmad ya ce, "Tabbas na gane shi, ashe ka mai da matar ka Malam Ahmad." Murmushi Ahmad ya ce, "Eh." Likita ya murmushi ya ce, "To Allah ya sanya alkhairi." "Amin," Ahmad ya ce. Jiki a sanyaye likita ya juya daga ya ɗaga musu hannu ya ja motarsa. Sallama Ahmad ya yi wa Amina ya ce sai sun yi waya, ya juya suka rabu cike da ƙaunar juna. Bayan sati ɗaya ya kama yau sati ɗaya da Anti Saudat da Anti Sahura sun zo gida. Anti Saudat tana cikin ɗakin Amina suna magana akan kuɗin da Anti Sahuran za ta bata, gashi kuma shiru.
Bata bada ba. Anti Sauda ta ce, ki kwantar da hankalinki, dole ma ta bada wannan kuɗin ko da tsiya ko da arziki. Bari ma ki gani in same ta in yi mata magana. Ta miƙe ta nufi ɗakin Hajiya. Da sallama ta shiga, duk suna zaune ba ma wanda ya amsa. Bata damu ba, ta zauna ta kalli Sahura da murmushi ta ce, "Aya maganar kuɗin kayan Ahmad mun ji shiru, Amina mun ji shiru." Anti Sahura ta kalle ta a wulakance ta ce, "Ƙarfi ya ce." Anti Sauda ta saki dariya ta ce, "Wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan ki cuci marainiyan Allah." Nan da nan hayaniya ta kaca mai, suna ta zage-zage. Umar ƙaninsu da ke ƙofar gida ya shigo gida da sauri yana tambayar ko lafiya. Anti Sauda ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa wa Umar. Umar cike da ɓacin rai ya kalle ta a wulaƙance ce, "Kin yi girman banza, kin kashe wa ƙanwarki aure, kin cinye kuɗin kayan ɗaki, to wallahi baki isa ba. Duk abin da ya faru ina sane, lokaci nake jira da zan ƙwatar wa Amina ‘yanci. Saboda haka na baki nan da jibi, idan ma baki kawo kuɗin nan ba, wallahi tallahi wajen 'yan sanda zan kai ki. Idan ma ya so duk abin da zai faru ya faru. Duk abin da kika yi mijinki bai sani ba, to idan ma na kai ki wajen 'yan sanda zai sani, ko ma me zai faru ya faru. Na faɗa miki kwana 2 na baki, na gama magana." Yana gama faɗa haka ya juya ya fice. Jikin Anti Sahura sai rawa yake kamar ta saki fitsari saboda tsoro. Tunda ya ambaci police station ta ruɗe. To ina za ta samo kuɗi nan da kwana 2, kuma kuɗi masu yawa na kayan ɗaki? Ba ƙaramin tsorata Sahura ta yi ba da jin wannan magana da ƙaninta ya yi. Hajiya ta kalla ta gani ko za ta ɗauki mataki, ta ga Hajiyan ma bata ce mata komai ba. Cikinta ya ƙara ɗorar ruwa babu arziki. Ta shige ɗakin Hajiya ta ɗau mayafinta ta wuce gida cike ma da fargaba ina za ta samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ta tasa su a gaba ta cinye. Washe gari Umar ya shigo ɗakin mahaifin nasa ya faɗa mishi ya shirya kayan shi domin dai zai kai shi tashar mota ya nufi Lagos wajen yayyinsa Yusuf da Abubakar ya ɗan huta sati ɗaya. Babu musu yayi shirinsa tsaf ya shiga ɗakin Hajiya yake faɗa mata zai je Lagos ganin su Yusuf, sati ɗaya zai yi. Baki ta tabe ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Ya ce, "Amin." Da haka suka yi sallama ya fita. Umar ya kai su tashar mota ya sa shi ya biya kuɗi suka yi sallama. Amina ba ƙaramin kuka ta yi ba da ta ji cewar mahaifinta ya tafi Lagos, saboda bai faɗa musu ba, Hajiya kawai ya faɗawa. Sai da Umar ya dawo ne yake shaida mata dalilinsa na tura shi Lagos, saboda ya samu damar yi wa Sahura rashin mutunci akan waɗannan kuɗin, saboda matuƙar ma mahaifinsu na nan ba zai bari ba. Lallashin shi Amina ta rinƙa yi ganin tana ta famar kuka, da ƙyar dai ya samu ta shiru. Ahmad ko shirye-shiryen komawar Amina kawai yake saboda hankalinsa ya kwanta, ya samu Inna ta daina ma fushi da shi, ya lallaɓi mahaifiyar tasa ta dawo ta koma bayansa. Washe gari da safe Anti Saudat ta iso gidan saboda ranar ne wa'adin Umar ya ɗibar wa Sahura yayi. Ta zo ne Amina ke sanar da ita mahaifinsu ya tafi Lagos. Ba ta yi baƙin ciki ba, murna ta yi, ko babu komai ma za su samu kwanciyar hankali. Suna zaune suna breakfast. Umar ya yi sallama ya shiga, bayan sun gaisa ne yake shaida musu ya kai report wajen 'yan sanda, za a kira Sahura akan maganar kuɗin nan. Sannan ya faɗa musu su yi mata hukunci daidai da abin da ta yi, kada ma su duba cewa 'yar uwarsa ce, abin da yake so a amsar ma marainiya haƙƙinta. Murmushi Anti Sauda ta yi ta ce, "Hakan ya yi, yanzu ma yaushe ma za mu je station ɗin?" Ya ce, "Ƙarfe 2 yanzu dai sun ce za a kai mata takardar ƙara. Duk yadda aka yi ma zan zo in tafi da ku, ku zama cikin shiri." Anti Sahura tun da ta tashi da safe ta shirya yara suka tafi makaranta ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda tunanin bashin da ke kanta na mutane. Gashi ɗan uwanta na shirin tona mata asiri akan kuɗi. Saboda kuɗin anti ta kasa zaman gidan saboda ta san jarabarta za ta yi. Wayyo Allah. Kawai bara mu dakata a nan gurin sai mu haɗa littafi na ƙarshe, wato littafi na tara, don jin yadda al'amarin zai kasance insha Allah. A nan muka dakata ga baki ɗaya. A littafi na tara za mu ɗaura, wanda kuma shine na ƙarshe. Sai ku yi haƙuri da kasancewar littafin ya zo daban-daban, wato na kawo wannan, na kawo wannan ɗin, muka ɗan daɗe kenan ba mu karasa ba har muka kai wata guda muna yi. Saboda haka fatan dai kun yi haƙuri, kun yi haƙuri ko?